Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke kawo muku shi a wannan lokaci mai suna Mijin Aljana. Idan ba ku manta ba, part ɗin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Dursun yake korawa masoyiyarsa Kursiya kalamai, yana mai cewa sanki shine gaskiya cikin zuciyata, kallonki shi yake sawa na fita dukkan damuwar da nake ciki. Idanuwanki farare ne tas abin sha'awa, kar ki bar ni, ki so ni gimbiya Kursiya. So a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan 'yan group sun ɗan yi shiru suna nazari, can kuma sai suka ce Al'amin 70%, Dursun kuma 60%. Al'amin kalamai ya yi amfani da su zalla na soyayya, shi kuma Dursun ya saka kirari a ciki. Bayan kuma nan dandalin soyayya ne ba dandalin kirari ba. Dursun ya jawo shi sosai domin a lokacin fita ma ya daga cikin group ɗin. Kursiya ta saki 'yan kawunan love tana farin ciki. Nan fa ba ɓata lokaci ta ce a ɗaura musu aure. Al'amin da ya ɗau abin da ke faruwa a matsayin wasa, dama ga shi da jan faɗa a WhatsApp, ga zolaya ga kuma son wasa da nishaɗi. Nan aka shiga shirye-shiryen ɗaura musu aure. Ya nemo waliyi, ita ma ta nemo nata. Shi ba ruwansa, bai san ko su waye ba, bai san ko 'yan wane gari ba ne. Sunayensu ma a jikin lambobinsu kawai yake gani. Nan fa aka ɗaura auren Kursiya da Al'amin ango cikin barkwanci. Abin da ya lura kawai shine kamar suna matuƙar ba wa Kursiya girma. To, ko ta private bai bi Kursiya ba, bayan sun gama hira a cikin group ya sauka cikin farin ciki ya yi baccinsa mai daɗi da bai sake hawa WhatsApp ɗin ba ma sai yanzu da ya ɗauko wayar. Da ya buɗe WhatsApp ɗin ya ga message ɗin Kursiya, yanzu dai ya gabata online, murmushi ya yi tukun ya maida mata reply kamar haka. Wa alaiki salam amarsu ta ango, amarya ba kya laifi, ai ba matsala in kin shirya ko yanzu ma kawai a kawo min ke amaryata. Ya tura saƙon, abin mamaki yana tura saƙon kawai sai gani ya yi ta hau online. Oyoyo ta fara yi mishi tukun ta ce, to shi kenan ango na, yau za a kawo maka amaryarka har gidanka kuwa. Ka dai tanadi kaza amarci ko? Ikon ɗin dariya ya tura mata tukun ya ce ƙwarai ko akwai kaza amarci. Sauka ya ga Kursiya ta yi daga online, murmushi ya yi tukun shi ma ya kulla data ya jona caji ya kwanta abinsa. Yasmin bacci take abinta, nan fa ta shiga mafarki. Zaune ta ganta cikin shiga ta alfarma a falo, nan fa ta fara jin guda yiri yiri yiri. Gabanta ya shiga faɗuwa, ga guda ga kuma ƙaran ana nufowa gidanta. Buɗe ƙofa aka yi, nan take ta zira wa ƙofa ido tana kallon ikon Allah. Wasu fararen 'yan mata ne masu kyau kamar Larabawa suka dinga burarowa cikin gidan nata. Tana kallon fuskar kowa sai wata ta tsakiya da fuskar ta ke rufe da wani gyale mai duhu. Bata ce da su komai ba, ido kawai take bin su da shi. Kujerar da ta kalli Yasmin a nan aka zaunar da amaryar, sai 'yan matan kuma suka zagaye ta. Wata tsohuwa ce kyakkyawa, fuskar ta duk furfura, ta zo ta zauna kusa da amaryar. Nan fa ta fara da cewa, to uwar gida, ga abokiyar zama mun kawo miki, duk da dai ta girme ki, yanzu tana da shekara 600. Amma hakan ba zai sa a ƙi kiranta da ƙanwarki ba, domin ke muka iske a cikin gida, ke ce uwar gida. Ki ɗauke ta tamkar ƙanwarki, kin ji? Yasmin gyaɗa kai ta yi, abin ya ɗaure mata kai. Tsohuwar ta juya ta kalli amarya haɗe da cewa, to Kursiya, ga yayarki nan uwar gida, ki bi ta sau da ƙafa, kin ga ita mutum ce 'yar adam, tana da rauni, don haka da abin da za ta yi miki ki yi haƙuri ki ƙyale ta, tunda ƙarfin ku ba ɗaya ba ne. Nasiha aka wa amarya sosai, ni dai kallo ne nawa. Tsohuwar ta juyo ta kalle ni ta ce, ina ne ɗakin amaryar? Ban yi gardama ba, na nuna wani ɓangare a cikin gidan inda ba kowa, na nuna da hannu. Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi can cikin ɗakin inda na nuna musu. Amarya na ga ta tsaya ta cire hijabi da ke kanta. Sai da na faɗo ƙasa daga kan kujera don tsabar tsorata da na yi. Rabin fuskar amaryar lafiya lau yake kyakkyawa, rabin fuskar ta kuma abun tsoro kamar an toya shi. Idanunta kuma jajawur da su sun wani zazzago. Kanta kuwa babu gashi sai wani irin baƙaƙen macizai duk sun mimmiƙe a kan nata kamar gashin sun wani buɗe baki.
Da wata iriyar kausassan murya ta ce, "Ki shirya faɗa da ni, na shigo gidan mijina kenan, ba abin da zai fitar da ni, kuma na sha alwashin sai na fidda ke daga gidan nan. Ha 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 ha." Ta saki wata dariya da ta sa duka falon ya fara girgiza. Firgigit na tashi na farka daga baccin da nake. Tsoro ne ya shige ni, na juya gefe na ga Al'amin na ta sharar baccinsa. Ni fa al'amarin nan gaba ɗaya ya fara bani mamaki, me ke shirin faruwa da ni? Ko dai aljanu ne ke son su rikita ni ne? Ko kuma mayu ne? Ɗazu na yi mafarkin kishiya aljana kuma yanzu ma haka. Kai wallahi ba zai yiwu ba, bari gari ya waye, wallahi sai na ɗau mataki. Ina ga mayu ne kawai suke so su kama ni. Yasmin tunani take a zuciyarta ko dai ta ji wancan ɗayan falon da ta ga an kai amarya a mafarki ta gano. Sakkowa Yasmin ta yi daga kan gado ta nufi ƙofar fita falo, wai sai ta je ta gano domin ita mafarkin ya tsorata ta. A hankali ta buɗe ƙyauren bedroom ɗin, me za ta gani kuwa? Duhu ne riɗin a falon, ba haske ko kaɗan, da an kashe gululukan. Don haka ta shiga laliban bango har dai ta ci sa'a ta gano switch ɗin, nan take ta kunna wutar falon. Tukun ta sauke ajiyar zuciya. A tsorace take tafiya a hankali kamar mara gaskiya. Ƙofar ɗakin ta murɗa a hankali, duhu ne riɗin a ɗakin. Nan ma ta yi lalube har dai ta gano makunnin ƙwan. Wayam ta gani babu komai a ɗakin. Sai da ta shiga har toilet ta duba ko ina ba ta ga komai ba tukun ta fito daga cikin ɗakin. Ba ta kashe wutar ɗakin ba, za ta juya kenan ta ji wata iriyar guda yiri yiri yiri. Da sauri ta saki ƙofar ta ruga da gudu ƙofar ɗakinta. Ta kusan zuwa ta ɗan juyo, ai kuwa sai gani ta yi ɗakin duhu ruɗum, maimakon kuma ita a haske ta bar shi. Wutar falon ta ga ta fara farfari, can jimawa kuma sai ta ga wutar falon ta ɗauke. Wajen kunnawa ta lalubo ta kunna wutar, juyawar da za ta yi kenan ta yi ido huɗu da wasu kala halittu da ke cike da falon suna zazzaune a kan kujera. Cikin ɗaki ta yi da gudu har tana tuntuɓe. Ko rufe ƙofar ɗakin ba ta yi ba ta faɗa kan gado ta wani ƙudindine duk ta maƙalƙale Al'amin ɗin. Ta ɗan jima a haka tukun bacci ya yi gaba da ita. Ƙawata zai sana tambaya na ce, shin waɗancan halittun sufa daga ina? Ta ce ai 'yan kawo amarya Kursiya ne. Na ce to fa. Kursiya na gani sanye cikin wata doguwar riga baƙa, fuskar ta babu kyan gani domin rabi ta mutum rabi kuma ta aljance. Hannunta ɗauke da filet, a cikin filet ɗin akwai ƙatuwar gasasshiyar kaza. Ta nufi ɗakin Yasmin, kan miro ta ajiye kazar tukun ta nufi gadon da suke a kwance. Saitin Yasmin ta tsaya, tsugunnawa ta yi ta ɗan shafe fuskar Yasmin da hannunta. Nan take ta rikiɗe ta dawo Yasmin sak. Cak ta ɗauki Yasmin ta ɓace da ita, ba ta daɗe ba sai ga ta ta dawo ita kaɗai ba tare da Yasmin ɗin ba. Kayan jikinta ta je ta cire, daga ita sai fan, sannan ta buɗe wardrobe ɗin Yasmin. Wata 'yar share-share riga ta saka wadda ta san lallai za ta tada hankalin Al'amin. Bayan ta saka rigar ɗin, filet ɗin kaza ta ɗauko ta ajiye a kan kafet tukun ta zo ta hau jijjiga Al'amin ta tada shi daga bacci. Cikin bacci ya buɗe ido da niyyar ya yi mata faɗa. Ai kuwa suna haɗa ido sai ya kasa yi mata faɗan. Cikin wata sassanyen murya irin wacce Yasmin take mai ta ce, "Sweetie na, kaza na dafa maka, sauko mu ci." Ido kawai ya tsira mata domin gaba ɗaya ta tafi da imaninsa. Saukowa ya ta kama hannunsa suka nufi toilet. Sanda ya yi brush tukun suka dawo, bayan sun zauna yake ce mata, "Yasmin, amma me yasa tun wuri baki ɗauko kazar ba sai yanzu wajen ƙarfe 1:30 fa?" Wani mugun baƙin kishi ne ya zo mata ya tsaya mata a maƙoshi jin ya kira ta da sunan Yasmin bayan ita kuma sunanta Kursiya. Amma bayan da za ta yi dole ta yi haƙuri ya dinga kiranta da hakan in har tana son zaman lafiya. Murmushi ta yi tukun ta ce, "Wannan wani filan ne da na shirya," ta faɗa a lokacin da ta yanko wata tsokan nama ta ce, "Buɗe bakinka masoyina." Ɗaga baki ya yi lokacin da yake kallon fuskarta. Al'amin ya ce, "Wow, gaskiya baki taɓa soya kazar da ta kai wannan daɗi ba tun da muka yi aure." Murmushi Kursiya ta yi a zuciya ta ce, "Au, ashe duk da tana mutum na fi ta iya girki." Nan fa suka shiga ciyar da junansu tsakaninsu sai da suka kusan cinye kazar dukkansu kowa ce ya ƙoshi. Wanko hannuwa suka je yi a toilet.
Tun a ban ɗakin Al'amin ya fara rikirkita ta, domin duk shashafa da yake bai isa ba, sai faman cire mata riga yake. Da ƙyar ta samu ta jawo shi zuwa kan gado. Nan fa suka shiga salon so. Al'amin ya ga canji sosai irin salon da Kursiya take masa. Kursiya daɗi take ji sosai domin yau ne darenta na farko. Ta cika burinta, ta zama cikakkiyar matar aure a yanzu. Nan fa ta sha alwashin ba wanda ya isa ya raba ta da Al'amin a cikin mutane ko kuma a cikin aljan. Duk da ta san babu aure tsakanin mutum da aljan, amma ita ta yi kuma ba wanda ya isa ya hana. Sai wajen ƙarfe 3:40 Al'amin ya samu ya yi bacci. Kursiya ma yi ta yi kamar tana bacci, sai da ta lura ya yi bacci tukun ta miƙe, juyewa ta ta dawo Kursiyar ta siffarta ta asali, sannan ta ɓace ɓat. Ba daɗe ba na ga ta dawo ɗauke da Yasmin kamar yadda take dai har yanzu bacci take yi. Ƙarfe 4:30 ta farka, nan ta fara tashin Al'amin ya yi shirin sallah. Tashi ya yana miƙa yana cewa, "Mai Yasmin, wallahi kin gajiyar da ni sosai, amma ke na ga alama ko a jikinki ko? Wai har kin yi wanka ne kenan?" Ya faɗa bai jira ansar ta ba ya tashi ya nufi ban ɗaki domin ya yi wanka. Yasmin kuwa nan ya bar ta maganganunsa na ta yi mata yawo a kai, to me yake nufi ne? Ɗora hannu ta yi, nan take ta ji lema a kan gado, da sauri ta kunna fitila, duk gadon ya ɓaci. Nan fa abin ya ƙara ɗaure mata kai. To wai yaya Al'amin ko dai mafarki ya yi? To kuma amma mafarki ne ai bai ci a ce ya ɓata gado har haka ba. Nan dai ta tashi tana ta tunane-tunane. Kafin ya dawo ta cire zanin gadon ta canza wani, ta feshe ɗakin da turare masu ƙanshi, domin irin wani wari-wari take ji yana tashi a cikin ɗakin. Zuwa ta yi ta ɗauro alola tukun ta dawo ta canza kaya ta tsaya jiransa domin shi yake jan su sallah asuba. Ba a jima ba ya fito, nan suka tada sallah. Bayan sun gama nan take ya koma bacci, ita kuwa ta nufi kicin domin ta haɗa musu kayan kari. Sai da ta gama komai tukun yanzu ta ga ƙarfe 6:30. Lokacin tashin Al'amin bai yi ba, hakan ya sa ta koma ita ma domin ta kwanta. Nan take kuwa bacci ya gaba da ita. Ƙarfe 7:30 Kursiya ta ɓullo a ɗakin. A daidai Yasmin nan take ta sauya kamanninta zuwa Yasmin, komai da komai har kayan jikinta. Ta ɗauki Yasmin ɗin kuma ta ɓace da ita. Nan take ta dawo ta tayar da Al'amin su je su yi kari. Ta durƙusa ta gaida shi bayan ya tashi, ya yi mamaki domin kuwa yau ne karon farko da Yasmin ta durƙusa ta gaida shi tun bayan aurensu. Amsa gaisuwar ya yi tukun ta kama hannunsa ta ja sa har zuwa dining inda Yasmin ɗin gaskiya ta jera abinci. A baki ta dinga ba shi abinci yana ci, wani irin son Yasmin yana ƙara shiga zuciyarsa domin shi tun jiya ta yi matuƙar canza mai. "Yasmin, amma dai kwanan nan kina amfani da maganin mata ko?" Bai san lokacin da wannan tambayar ta kuɓuce mai ba. Kursiya ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa angona, me ka gani ne? Ina fatan dai ka ji daɗin hakan." "Sosai ma," ya faɗa lokacin da ya jawo ta jikinsa ya ɗora ta kan cinyarsa. Bakinsa ya haɗe da nata ya fara tsotsa. Kursiya ta ga ya fara wuce gona da iri, yana neman zarcewa ciki. Cikin sigar wasa ta ƙwace jikinta ta ce, "Haba my sweet ango na, ka bari mana sai ka dawo, ni fa taka ce. Ina nan ina jiran ka ba inda za ni. Yanzu ka ga har za ka makara ma, ka ga yanzu ƙarfe 8." Al'amin da duk ya wani rikici ya canza kamanni, da ƙyar ya iya sarrafa kansa ba don ya so ba. Jakarsa ta miƙo masa ta raka shi har bakin mota, sai da ya shiga mai gadi ya buɗe masa gate ya fita tukunnan ta dawo. Ɗakin Yasmin ta ɓullo ta je ta ɗauko Yasmin a inda ta ɓoye ta tukun ta ɓace ɓat. Yasmin ba ta tashi farkawa ba sai ƙarfe 8:30. Ta tashi ta ga Al'amin baya nan, nan take ta fara murza ido. Ta nufi banɗaki, duk dai ta dudduba ba ta ji motsinsa ba, hakan ya sa ta fito falo. Shiru dining ɗin ta hango Al'amin an ci abinci, da sauri ta ƙarasa gun ta tara an ci abinci. Wato yaya Al'amin shine ya taso ya ci abinci ba tare da ya tayar da ni ba ko? Zaunawa ta yi ta ci abinci ita ma tukun ta jawo wayarta ta kira Al'amin ɗin. Da sauri ya ɗauka ganin ita ke kira. "Kai mai gaskiya kina ji da ni. Wato yanzu muka rabu amma shine har kin kira ni, ko wani abun ne dai?" Al'amin ne ke tambaya. Kan Yasmin ne ya ƙara ɗaurewa, "Da wa kuka rabu yanzu?" ta tambaya.
Ke ɗin mana, fatan dai za a min tanadin abincin rana mai daɗi kamar na safe, domin na ji daɗin abincin nan sosai ma. Lokacin ta ɗan ji sanyi, amma fa har yanzu hankalinta ba kwance yake ba. Wai me ke shirin faruwa ne a gidan nan? Ita gabaki ɗaya ma ƙwaƙwalwarta ta juye. Katse wayar ta yi domin ta ɗan samu sassauci. Kursiya na tsaye a gaban Yasmin, sai dai a wannan karan Yasmin ba ta iya ganinta. Kishi ya cika ta, wai ana waya da mijinta. A ranar Yasmin ta yi a zuciya ta ce, wai ke ga kinan kishiyata ko? To ai kuwa za ki sha wuya domin kin daina morar duk wani daɗi daga gun Al'amin kenan. Sai ni nan Kursiya 'yar sarkin aljanu, amaryar Al'amin. Yasmin abubuwa fa sun fara yi mata yawa, amma ta ce ba za ta faɗa a gida ba tukunna. Ƙofar ɗakin Kursiya ne ya fara buɗewa yana rufewa da kansa. A hankali ya fara yi har kuma ya fara yi da sauri da sauri, yana buɗewa gam sai kuma ya rufe gam ya kuma rufewa. Tashi Yasmin ta yi a ɗan tsorace ta nufi ƙofar ɗakin, cikin sanda ta je ƙofar ɗakin ta leƙa, babu kowa a ciki. Motsi ta ringa ji a cikin banɗaki, hakan ya sa ta nufi banɗakin tana buɗewa ko ta ga wani ɗan jariri a cikin banɗakin. Jini ne cike a cikin bahon wanka, ɗan jaririn yana ciki yana ta facal-facal a cikin jinin. Yana kallonta yana dariya, ihu ta saki ta yo baya a guje ta fita a ɗakin, bata zame ko ina ba sai cikin ɗakinta. Kulle ɗakin ta yi tana karkarwa ta lalubo namban mai gadi ta kira shi. Da sauri ya ɗauki wayar ganin mai kira. Hello Hajiya, me ake buƙata ne? Malam Lawai mai gadi ya faɗa. Ai kuwa da sauri ta ce, Malam Lawai don Allah ka yi sauri ka shigo gidan nan, babu lafiya, ka zo ka gani. To Hajiya gani nan. Yana yanke wayar ya shiga ɗakinsa ya ɗauko wata sharɓeɓiyar adda ya nufi cikin gidan da gudu. Assalamu alaikum Hajiya, meye ne? A hankali ta buɗe ƙofa ta leƙo sai da ta tabbatar shi ne tukun ta fito. Ta fito haɗe da cewa yauwa Malam Lawai, wallahi aljanu ne a cikin gidan nan. Ta nuna mai ɗakin haɗe da cewa Malam Lawai shiga ka gani, wallahi aljanu ne. Tana magana da a firgice. Malam Lawai ya ce aljanu kuma? Ai mu ba tsoron su muke ba, su ɗin me? In ji Malam Lawai. Kursiya da ke gefe tana kallon su da abin da suke yi ta ciza yatsa jin irin kurin da Malam Lawai mai gadi yake yi. A hankali Malam Lawai ya nufi ƙofar ɗakin cikin taku irin na wanda ya san aiki. Da ƙafa ya tura ƙyauren ƙofar. Ya lalleƙa ko ina babu komai, hakan ya sa ya shiga. Bai ga komai ba ya dawo ya sanarwa Yasmin cewa babu kowa a ciki. Ta ce ka duba cikin banɗaki. Eh na duba ko ina ban ga komai ba. Yasmin ta ce mu je in gani. Gaba ya shiga ta bi shi a baya ya buɗe banɗakin wayan bata ga komai ba. Haƙuri kawai ta bashi ta ce tsorata ne ta yi ashe. Lawai ya ce babu komai, wannan makeken gida ke kaɗai ai dole ki ringa tsorata. Dan idan wata ce ma wallahi ba za ta iya zama ba. Godiya ta yi mai ya fito ya tafi. Yasmin ta daɗe a gun tana mamaki, ita dai ta ga abin ƙiri-ƙiri ba mafarki ta yi ba. Yanzu kuma gashi ta ga wayan babu komai. Kursiya aljana tsaye take tana kallon Yasmin, ita kuma Yasmin ba ta iya ganin ta. Wata 'yar kwalba da ke saman benci Kursiya ta taɓa, nan take kwalbar ta faɗo ƙasa. Ai kuwa da gudu Yasmin ta yo waje. Ita kuwa Kursiya me za ta yi in ba dariya ba? Haɗe da cewa haka nake son ki baki addu'a ni kuwa zan sakata in wala a cikin gidan nan yarinya. Yau aka fara wasan za mu ga tsakanin ni da ke wace ce matar Al'amin. To, a ɓangaren Dr. Al'amin kuwa bayan ya gama duba marar lafiyar da ke a ƙarƙashinsa ya dawo ofis yana 'yan dube-dube. Wayarsa ce ta fara ringin, Kursiya ya gani a jikin sikirin. Murmushi ya ce kai gaskiya ni ma shege ne har na sace zuciyar wannan yarinya ashe daga haɗuwa. Cikin sassanyen murya ta yi mai sallama. Shiru ya yi na 'yan sakanni domin muryar da ya ji bai taɓa jin zazzaƙan murya mai fitar da sauti mai daɗi irin wannan ba. Amin wa alaiki salam amaryata, ki yi haƙuri fa, yanzu nake niyyar kiranki sai kuma gashi kin kira, ya faɗa. Babu wani nan da alama dai ka ma manta da ni. Haba dai wane ni na ma isa na manta da amaryata ke da aka kawo jiya gidana, ya faɗa maganar cikin zolaya. Kursiya ta ce wow gaskiya angona gidanka ya haɗu, ba ƙaramin daɗi nake ji a cikinsa ba. Sai dai fa ina tsoron wata ranka ce za ka yi min kishiya domin ina da masifar kishi. Al'amin da yake ɗaukar duk zantukan a matsayin wasa ya ce habawa, Ni ɗin wa, ya za a yi in yi gangancin haɗa sarauniyar mata da wata? Ai ba zan taɓa aikata wannan kuskuren ba. To Allah ya sa haka. Yanzu yaushe za ka zo online ne mu yi hira? Don ni fa bana jin daɗin chat ɗin saboda baka online. Al'amin ya ce, "My sweet, ki bari ina wani ɗan aiki ne, amma da zarar na gama za ki gani Yasmin. Ina son ga kyakkyawar fuskar ki wacce na san ta zarce a yi kwatancinta, domin ke ɗin ta daban ce, ko a murya kin yi fice." Kursiya da ita ta san komai, amma kawai sai ta basar haɗe da cewa, "Wace ce kuma Yasmin? Ko dai matarka ce Al'amin? Kar fa ka yaudare ni. Kar fa ka yaudare ni, kaga ka jefa ni cikin kogin ƙaunarka kuma aje kana da mata." Au, wai Yasmin na ce? Sorry my one. Wata yarinya ce ta zo wucewa mai suna Yasmin, shine na ambace ta. Kursiya ranta ya yi matuƙar ɓaci, jikinta ya fara wani irin tiriri, nan take ta katse wayar. Nan fa ta canza halitta, duk wasu 'yan hannuwa ƙanana suka firfito a jikin jikinta. Hannuwan kuma kowanne motsi yake yi, haka idanuwanta ma ya wani koma. Haka idonta ma ya koma wani tsanwa shar. Nan fa ta ce sai ta ɗau mataki akan ambaton Yasmin da ya yi suna waya. Yasmin ita kaɗai ce sai burumburuntu take a cikin gidan tana faman girki domin ba ta san Al'amin ya dawo ba ta idar da abincin ba. Bayan 'yan mintuna ta ƙarasa komai, yau kunun gyaɗa ta yi mai daɗi. Bayan ta kammala komai ne.